Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. Shirin da yake tattauna akan al'amuran da suka shafi mata, mazajenmu da ma kuma 'yan 'ya'yayenmu. Yau za mu ɗora ne akan tattaunawar mata inda muka yi magana akan wancan satin kenan akan yadda iyaye za su sa ido akan 'ya'yansu mata wajen yin samari, yadda suke mu'amala da su da sauransu, da irin ba da shawarwari da ya kamata. To yau za mu yi duba ne ga irin 'yan matan da sukan yi samari na kecere ne, don kada su ma a bar su a baya. Sannan kuma ga neman ƙawaye wajen wato ma'amala da su ta ba da shawarwari da kuma soyayya da suke yi a cikin rayuwarsu. To kai tsaye dai muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Malam, ga ta dai na ɗan yi doguwar shimfiɗa ta abubuwan da za mu tattauna, tunda na san wancan satin mun yi magana ne dama akan iyaye da za su shigo al'amarin 'ya'yansu. To tuntuna dama muna ta so ko zancen soyayyan nan. To amma soyayyar ake yi ko kuwa ƙauna ce suke nuna wa juna? To duk dai.
To haka ne kam. Wato kamar yadda muka faɗa, alaƙar shirin da wannan tambayar da muka yi alƙawarin amsa shi ne lokacin da yarinya ta kai wannan shekarar, ita a gurin iyayenta, kamar yadda Suwaiba ta faɗa, duk da batta nan.
A yau ta ɗan yi nusan, shi yasa bata shigo ba.
To suna faɗa sai su ce su a gurin iyaye suna ganin ma wacce batta da ƙawaye ko samari kamar koma baya ce, sakarya ce. To har suna gaya mata ko da ƙawaye ne da ita suka daina ƙawancen, ba su damu su ji me ya hana ya raba ƙawancen ba, amma suna wa su ganin kamar mugun halinki ya hana su wancan ma zuwa. Haka in namiji ne ya zo yana zuwa, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, iyayen ba za su damu da binta cikin daɗin rai da dabara a gano me yasa ta isa samarin suke daina zuwa ba. Kawai abin da zai tafi hankalinsu, mugun halinta ya kore su. Kamar yadda muka faɗa, in mun zo mun da kansa a shirinmu na zawarawa, ai ana faɗa a ce to shikenan, ruwan ido ya hana ki zaɓe. Duk da mun faɗa mun ce a manema 10, musamman ga bazawara, sai kaga takwas ba Allah ne ya kawo su ba, tara dan takwas ko bakwai ba dan Allah suka zo ba. A ciki za ta iya samun masu niyyar aurenta, amma har ga Allah ba su da ikon da za su iya aurenta, sun san ba za su iya riƙe ta ba, amma ganin an mutu an ban mata kuɗi ko kuma tana yar sana'a ko tana aiki, shi ya kawo su. A yan a ci bagas ne. A ciki kuma akwai wanda ma zuwa suka yi kawai su rage dare su ebe ta su yi rayuwa da ita, in ta saka musu ma jiki su cutar da ita. To amma dangi ba kasafai ake damuwa da wani dalili ne ya saka mace ta rabu da mazan ba. Da yaushe kawai abin da ake gani kawai tunda ya kamata lallai wajibi ne ya kamata a ce tana da samari. To lokacin da ba samari ba a gurin iyayenta rashin gogewarta ne. A ba a al'ada ma sai a ce ga wance nan, ga wance mai tafiki. To wannan sai saka iyaye sai suke ganin kamar ai wani abu ne na lokaci, kuma lokacin ya zo, tabbas lokacin yin aure ya zo, ya kamata ta zama tana da samari, ya kamata ta yi kaza. To wannan sai su a ɓangaren iyaye sai suke ganin lokaci ya zo da su ma 'yarsu ya kamata a ce tana da mai ƙaunarta wanda ya damu da ita, tun da lokacin aure ya matso. To sai suke ta munna lokacin da duk mai ƙaunar 'yar tasu ya zo. Har Bahaushe yana da karin magana yana cewa mai ɗawawa, duk wanda ka so ɗansa shi ma sai ka ga ko ba sabo nan da nan ɓashe-ɓashen yana buɗe baki, tana musamman mace. To sai muka ce to wannan su iyaye suna ganin 'ya'ya sun kawo manzalin aure ne, su da aka duk wanda ya zo kula 'ya'yansu kamar mutumin kirki ne, Kuma da gaske yake ya shirya kuma aure za a yi. Su kuma 'ya'yan wannan mentalitin da muka ce an bar su la'ubali da su, ba a yi musu jagoranci na ya za su zauna, menene hadafin iyayen ba, su da iyayen sai zama sun yi hannun riga. Su iyaye suna ganin sun samo 'ya'yansu sun yi farin jini na abokan aure, su kuma 'ya'yansu suna munna, suna ƙosar da waccan sha'awa tasu ta kasance su matasa da suke buƙatar su yi rayuwa da abokai, kada kuma su zama koma baya. To wannan sai saka 'yan mata sai su shiga soyayya madadin ƙauna, madadin neman abokin zaman aure sai a fara neman wane ne zai birge. Shi yasa har Suwaiba ta ba da labari take cewa, Suwaiba ne ko Antilami, take cewa wata uwa da bata son yadda ta yi samartaka da wani, sai uwar ta hikima sai ta tambayi 'ya'yan, ina saurayin ƙawarku ne?
Suwaiba ce.
Saurayin ƙawarku ne menene?
Ko mai ƙeya.
Ba'a, sai su ma yaran sai a yi ta dariya.
Ana tsokanar ta.
Ba'ar sai ta saka ita 'yar ta haƙura da saurayin. To wannan sai zama kaga ashe ba dan kanta take son saurayin ba, ba wani criteria, wani ka'idoji ta bi gurin zaɓen saurayin ba, tunda ba a koyar da ita ka'idojin ba.
Sosai.
An bata ta yi amfani da yarinta. To wanda za ta burge ƙawayenta ko wanda za ta burge duniya za ta samu, ko kuma wanda ya iya zancen da zai yaudare ta. To daga ciki madadin ta samu wanda yake ƙaunarta, sai ta samu wanda yake santa. Kin san Bahaushe a Hausar zamani ma in an ce ai kawai wani kawai dan soyayya ne, ai ba mai aure ba ne, ba auren ki zai ba, ba ƙaunar ki yake ba, kawai so ne. Shi kuma so mutum yana iya son ma abin da yake zai cutar da shi. Sa raƙumin yara da muka faɗa, duk da wasu marubutan da yawa sun yi ƙoƙarin su haɗe soyayya da ƙauna. To amma mu dai a tattaunawar mu, idan muka ce soyayya, an samo ta ne daga so. So zai iya zama shine babbar tashar. In ana maganar so da ƙaunar duka, so shine asali. To amma aka ce soyayya daga so aka samo ta, kuma ana yin ta ba dalili. Wata ran za ka ji kana son kaza ko ba ka son kaza.
Haka.
Kuma so, to sannan muka ce ana rufe idanu da hankali ne domin yin soyayya. Shi yasa mai wataran iyaye za su zauna sai su ga idan ya suka raba ta da wani, ta iya da ta rabu da shi, kamar ta fifita wa'ancan a kansu.
Kan sosai.
A'a, ta fi ƙaunar iyayenta a kansa, amma ta fi son sa a kansu.
To ijan.
Kin fahimce ni? Saboda shi son bai da dalili, bai da hujja, bai da basic. Kawai wani abu zai iya iban ƙwaƙwalwarka. Shi yasa ido, wata mata mai azanci muna hira take cewa su fa maza in suna son mace, amma da ta cire kalmar maza da magana ta fi zama ta ilimi. To ita da ke kishiya za ta yi mata.
Yawwa, sai ta yi jama'u.
Sai ta ɗauki iya maza ta yi musu jama'u. Sai ta ce shi fa namiji idan yana son mace, ana mayar da fuskarsa baya ne. So da haka tafiya yake kiyasta ce a gaba, baya ganin gabansa, baya ji, baya gani.
Ikon Allah. To ai kaga ita ce a gabansa, kuma yanzu ya juya baya ya samu wata.
Kuma yana ci gaba da tafiya
yana yi a hakan ba, kaga sai ya je ya bige.
Ya ta bugi
A sanadi ya ke fuskar ta koma ke.
To shi ma haka yake. Soyayya in ta zo rufe ido take, ta rufe ta mamaye hankali, sai ya zama shauƙi, har sai wasu suke ganin wai kamar tana cikin da option, irin abu ne mai bugawa, abu ne da yake ɗauke ma hankali ya sa ka je ka yi abin da ba ma shi kenan ba. Tana soyayya tana iya canza ta'adarka daga ɗabi'arka ta gaskiya. So da Bahaushe ya ce hana ganin laifi. Kin ga wato yana gaya maka so ya rufe hankalinka, ya hana shi yin judgment, ya hana hankalinka yin hukunci na gaskiya. To shi yasa suka ce hankali yana rufe ido ne da kuma hankali. Shi yasa ake cewa so hana ganin laifi, ba shi da tabbas, ruɗu ya fi yawa a cikinsa. Shi yasa akan ce so tsuntsu ne. Yanzu nan kana son kaza sai ka daina son kaza.
Ya tashi daga kan.
Yanzu nan kana son kaza sai ka daina son kaza. Amma abin da kake ƙaunarsa shi kuma ginannen so shine ƙauna. To daga ciki sai suka ce kalmar so wai ana fassara ta ne a Turanci da love. Shi ne kai fassara ta kai tsaye. Yasa love ɗin da lover yake tafiya, yana daka ta abin da suke so, bai damu da gobansu ba.
Kawai me zai faranta musu, shi ma ya samu farin ciki a gurinsu gobansu, amma bai damu da ita ba, saboda soyayya morewa ce kawai ba tare da kyakkyawan tunanin makoma ba. Shi ya saka sai ka ga idan da a ce ƙauna ake, soyayya ake ta gaskiya kenan, ita ce ƙauna, za ki ga ba zai yiwu ba mata ta iya ƙaunatar maza 10 a tego. A ɗabi'a ta mace babu wannan. Amma so take, saboda haka da ruwan ido da kallo take yi, kuma sai ta tara 10 don wai gudun kowanne da abin da take mora a gunsa.
To, ai kuwa Ai ina.
yadda muka faɗa wancan karan. Morewa ce kawai, babu kyakkyawan tunanin makoma. Shi yasa sai ki same ta da in ma da samari 10, yadda muka faɗa. Nakan gaya 'yan mata yadda na faɗa wancan satin, in kika yi samari 10 ba wai birgewa kika yi ba har a duniyar masu hankali, saboda inda illan yake, Anti Lami, kamar mutum ne ko ya kasa kaya na siyarwa, ya sami 'yan tayi 10, ba a samu wanda ya siya ba har a rufe kasuwa. Kin ga gwaranci ne.
To sai ma kuwa.
Sannan na biyu, na kan gaya musu, na ce yadda kika ɗauke shi kika sa mishi wai banza ko wofi ko soko ko shashasha, kika saving wayarsa haka, ko kika sa ma airtime, ke kuma baki san me yasa sunanki a kai ba. Yadda ke ga ƙawayenki kin samu wani galahanga mai mota da zai kai ku unguwa, shi kuma da ya to kai ku unguwar baki san me manufarsa ba, kuma me ya gaya wa Nasu abokan ba.
nasa abokan.
In mun gama maganar nan ta soyayya zan baki wani labari.
To.
Shikenan, a Larabci ko kalmar so ana fassara ta ne, fassara ta kusa, ana ce mata alhubbu, so shi ake fassarawa, shi yasa masoyi sai a ce mishi habibi. Kuma ana iya yin amfani da kalma akan komai, mutum ko wani abun ko dabba ko gida ko sutura da sauransu. Za ka ce ina son gidana, ina son mota, amma ƙauna ba kasafai ake nuna wa abu ƙauna, ba ɗan adam ba. Rago da dabba da gida da komai naka da zaka faɗa, zaka zama kana son sa ne. Ana amfani da kalmar su muɗulaƙi. Yanzu wanda kika ji an ce wallahi ina ƙaunarsa, abin da zai zo zuciyar ɗan adam mutum ake ƙauna, ba ina ƙaunarsa ragon nan, ina son ragon nan.
Ragon nan.
Amma so za ka gaya dabba, za ka gaya gida, ina son sa amma haka na sai da shi. Amma ina ƙaunarsa mafi yawan lokaci, ina ƙaunarta da aure, aurenta nake sanyi, ina son yarinyar nan. Ƙarshen magana za ka ji mafi yawan lokaci ina son ta, tana burge ni. To ƙarshen magana kenan. Amma ba kasafai ce ina ƙaunarta tana burge ni. In ka ina ƙaunarta san ƙaruwarta zan yi. To shi yasa kalmar su ita ana ita ko kalmar ƙauna idan mun duba a yare, Anti Lami, ana amfani da ita, an fi bata ma'ana ta kusa dai da a ce hulla, halili. Shi kuma abin ƙauna ana ce masa halili ko sadiki, abokina, sahibina, halili, badaɗina, shine hulla.
Ka ban dariya, wani abu na tuno. Wato wannan kalilin da ake cewa, oh Allah sarki, waɗannan yara me to sai in ji ana kalili kalili, ashe abin da ake nufi kenan. Oh, ni Sumayyatu, wato kana zaune dai ya'ya duk sai su ta mai da kai shawara gi.
Ko dai cewa kike ina ma za a yi ƙara'i.
Su ne can da suke fafaɗa.
Su je su ta sha.
Su je su.
To wallahi, to aka ce kuma ita ce hulla ɗin nan, ita ce ƙololuwar ƙauna, darajar ƙarshe ta ƙauna. Amma ko Allah da ya kwatanta cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, in kuna son Allah to ku saka alama, sai ya zama soyayya ta zama ta gaskiya. Amma a cikin suratul Bara'a ko wani abu makamancin wani cewa in kana aba ukum wa abna ukum, ya lissafo kaza, ya ce idan kaza da kaza da kaza na iyaye ne, dukiyar ku, kasuwanci, wata jaratin tashe wani kasa da kasuwancin ku yadda kuke son kai yanke ko ne a habba ilaikum min Allah, sai Allah ya saka musu hubbu, ya sa musu suma ana san su, ya saka kuma da san Allah. Amma san Allah sai ya zama yana da Har shi yasa soyayya ake cewa matsananciya wa ashaddu hubban lillah. To amma ita kulla ɗin ta fi har ma'aiki yana cewa da zan riƙi kalili a cikin ku da na riƙi wani. To mafi yawan lokaci su saɓani ake samu. Su iyaye suna zaton soyayya ce ta tsakani da Allah tsakanin samari da 'ya'yansu. Ita kuma yarinyar bata fahimci cewar akwai soyayya ta tsakani da Allah da kuma soyayya ta morewa kawai da jin daɗi ba. Ita ma gani take kawai duk wanda ya yangare maka baki masoyinka ne.
Masoyinka ne.
Wani kuma wai aka ce wai zakin yi maka wannan murmushin cinye ka zai yi, bakinsa ba wai murmushi ba ne. To mafi yawan lokaci wani da yake zuwa ɗin inda kuma ake samun arashi, Anty Lami, wanda ba yake ɗan soyayya ya fi mai ƙaunan mace iya mu'amala da mace. Mafi yawan lokaci yana iya jurewa duka wulaƙancinta da duka ƙasƙancin rayuwarta da duka abin da za ta yi masa. Kin fahimce ni? Ya fi jurewa akan wanda yake ƙaunarta, saboda wanda yake ƙaunarta ba shi da na mataimaki. Shi ko mai santa mataimakinsa sheɗan ne. Duk maganar da zai gaya mata ta ruɗu ne da daka son zuciyarta. Shi ko mai ƙauna kullum saitawa yake, zama zami da yarinyar nan, me zan gaya mata na gaskiya, me zan kauce mata na ƙarya. Shi yasa a wannan gaban muke cewa dole sai iyaye sun shigo. Yadda a bibice mu a shirinmu na yau da za a sa na duniyar ilimi, sai kin shigo kin wa aiki tunani.
Ilimi tushen Rayuwa.
Ilimi tushen rayuwa. Sai ƙarfe 3:30 ko sai kin shigo kin wa aiki tunani, kai kuma sai ka shigo ka yi wa uwar da yar tunani, su fahimci ya za su tace abokin mu'amala, ba ma saurayi ba ko ƙawa. Amma idan ka bar su a lokacin nan, na kwaɗayinka na ƴarka ko kuma na kwaɗayinki na ƴarki ta zama tana da mutane, tana da samari, tana da waɗanda za ta mu'amalance su, to a wannan kwaɗayin naki ne zai sa ita 'yar sai ta je ta samo miki samarin da ƙawayen waɗanda za su zama muku disaster, wanda za su zama muku fitina da tashin hankali. Ita kuma a gurinta wani ya suna a nan musu nuna suna tana ganin abin kirki ta yi. Ai kin nuna mata ta yi samari, kin nuna mata ta kai shekaran aure, ai kina munna da annashuwa. Wata uwar in an saurayin da ita za a zo a dan haɗa masu wani dan abu, dan taɓa kalashi da zai ci da dan wani ruwa, ita za ta gyara yar kan ta fita, ta dan nuna mata, to fa in kin je ki iya bakin ki, ki iya kaza fa, kada ki wannan kaza din. Amma ya za ta yi ta gane shi kuma ɗin wani iri ne? Bata koya mata ba. Madadin da ta tashi za ta gaya mata, da kin fita in kika ji kaza kaza kaza, in kika ga ya fara yin kaza kaza kaza, in kika ji ya ce sai lokaci kaza kaza zai dinga zuwa zance, in kika ji ya ce zo mu tafi guri kaza, in kika ji ya ce kaza, duk a cikin hikima ta ba ta yadda ta ce iya abin da za ta nuna mata ita ya za ta burge saurayi, amma ita ya za ta gano shi ɗin wani kala ne, babu ruwanta. Ba za ta tallafi ta ba. To wannan sai ya saka sai yan matan su yi abin da muka faɗa satin da ya gabata, sai su ɗauki ɗan samarin shawo a matsayin mai abokin ƙauna na gaskiya. Za ki ga ta shekara, in kika tambaye ta me kika koya na ta'ada mai kyau ko wani abu na hikimar rayuwa daga gun saurayin nan, bata koyi komai ba. Amma menene? Tana jin daɗin hirar shi. Kamar yadda na gaya miki, wata ta tambaye mu a wannan shirin ma, ai mun karanta tambayar ta, take cewa wai mijinta ba abin da ya rage ta, amma wani kuma ya iya hira shi yake ɗebe mata kewa.
Kewa ba wai.
To ita ma haka za ta zauna, sai ta zauna ta shekara da mutum a bata san dalilin zama da shi ba. Wata taɓa tambaya ta, wai shekara su 2, ita ma waya ta yi mun, wai shekara su 2 da wani saurayin ta, wai bai taɓa cewa yana son ta ba. Wai yanzu gashi a gidansu kuma an ce ta fito da mijin aure, wai yanzu ya nake ganin za ta yi masa? Na ce mata, to yanzu ke ban da rigimaki, wannan da yake kuka shekara 2 din, a matsayin me kuka shekara? Kun shekara 2 an tana ni gane mun hanya, wai makawo ya so kuma shekarar su 2 da shi, ba ƙaninta ba, ba wanta ba, ba ɗan uwanta ba, wai amma bai taɓa cewa yana son ta ba. Gashi kuma yanzu an ce ta fito da mijin aure. To kin ga kawai zama take, ta zama yar dambe, tana jin daɗin hira da shi, ko yana mora mata, ko kuma yana ebe mata kewa, ko wani abu makamancin wannan. Su ko iyayenta ba su damu su kuma su ma su fahimci ya alaƙar take ba.
Sai da aka shekara 2 wai an ce ta fito da mijin aure, shi ne take neman shawara wai ta tunkare shi, wai ta ce ya fito sai aure, tunda shekarar su 2 bai taɓa cewa yana son ta ba.
Eh. Taɓe.
Shekara 2. kwana 700.
Kuma ana zaune.
Kullum yayi waya ya zo, wai bai taɓa ce mata yana son ta, wai ba su taɓa hira aure ba. To wannan sai sa matan su watsa wannan tarakunan. Su kuma wannan tarakunan a ƙananan shekaru da yanayin ɗabi'arsu da muka faɗa na 'yan puberty age, ka yaudare ta abu ne mai sauƙi, ka tafi da hankalinta abu ne mai sauƙi. A wannan gaban ma muke so kafin mu ƙarƙare shirin in gaya wa 'yan uwa mata, musamman 'yan mata, kun san kamunga? Wayanda ba san kamunga ba shine kamar wani mahaukaci ya zo, irin yana da matsalar ƙwaƙwalwa, sai ya zo yana bara, sai aka ce kawo 20 ga 10. Ya ce to me aka kenan? Aikin banza ke.
To.
Kawo 20 ga 10.
Ga 10.
Ya ce aka ce yake ashe yana da hankali.
To gaskiya kam.
To ke ma yanzu kamun gani, ke kika fi mutunci kuma ke kika fi buƙatar mutunci. So da haka saurayi idan zai baki fan taɓa sama ya zo ya ɗauki rayuwarki for granted, ke ya cuta. Ki mance me kike mora a gurin saurayi, mutuncinki ya fi duk abin da ke mora a gunsa. Da yawa ma labarin da ya ce zan ba Anti Lami, da yawa mata suna ganin sun more wa maza, amma to labarin shine yaro ne a majalisa yake ɗauko waya, budurwar zai kira fa. In ya kira ya koma gefe ya mata magana, ya shagwaggwabe mata, ya nuna in ba ita sai mutuwa. Sanda za ta fara nata maganganun sai ya dawo gefe ya zo ya hands free.
Kowa ya
buɗe waya, eh, tana wallahi in ba kai ba babanmu ne daman, ta zagi iyayenta da komai a gaban, ashe da ɗan uwanta wanda kamar wa yake a gurin.
Da kyau.
Sai da ya ji maganganun tsaf, bai ce komai bai je ya same ta. Suna hira ce mata, ya wani ku saurayinki, ya aka kasan saurayina ne kawai ɗai ki ban magana. Ba kin yi kaza, kin ce kaza, kin ce kaza, sai ta sa kuka. Ya ce to shi kenan, sai ki san ina za ki sa amana.
Sosai kuwa.
Ya ce a matsayinki na mace, wannan doguwar hirar da doguwar soyayya, in kina son tsayawa kanki mutunci, ba daidai ba ne. Gashi dai ne. Ya ce to ko tun da yanzu kin sako da hankalinki ki fahimci. Ya ce wallahi da kuka yi waya a daidai ƙarfe kaza da minti kaza, hands free yayi da mutum kaza a gurin. Kuma in kin je ki kula da mutane wane da wane da wane, ki gaya za su kalli.
Kallon ba.
Ya ce to mafi yawan lokaci 'yan mata abin da suke kasa ganiya da sunan soyayya, suna tambaɗar da mutuncinsu. Maza da yawa suna ganin wai alfahari ne ya nuna ya je ya ɓata rayuwar wancan ko ya mu'amala mara kyau da wancan. Wani shi yake ɗaukan hoton, musamman in kina da mutunci, shi zai nuna. Sai kiga kina ta samari, sai kiga kina ta samari, sai kiga kina ta samari, kina farin jini, amma baki sani ba. Za mu tashi akan wannan abin, ki tuna mu farin jinin samari. Baki sani ba wane ya ji ga wane ne. Wani ne ɗaya ya zo ya ebe ki a araha, ya more, ya ce kin iya hira, za ki yi abinci ma har kek kike yiwa, ko kuma za ki saki jiki a yi abin da ake so da ke. Shi ya gaya abokinsa ya
Abokinsa shi ma ya zagayo. To za mu dakata a nan. Insha Allah wani satin 'yan mata ku rinka kasa kunne kuna jin irin wannan wato bayani da ake yi. Na tabbatar wasu da yawa za su tsinci abin da ake faɗa ɗin kuma haka yake gudana. Saboda haka iyaye mu kuma sai mu ƙoƙari shi ma dai shirin mu ci gaba da saurare saboda mu ga irin matakan da 'Ya'yanmu, eh, mu dinga taimaka 'ya'yanmu game da wannan soyayya da suke yi.
inda za mu taimaka 'ya'yanmu ba.
Za a rubuto mana tambayoyi ta 07035151376, 07035151376, a rubuto ko inda masu sha'awa 'yan mata da za su shigo cikin shirin, to muna maraba da ku. Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri.